Littafin Amana Ta Ce kashi na 5. Amar, don Allah ka tashi, kar ka bar ni, ka manta Dad ya baka amana ta, ka tashi ka kula da amanar da aka baka. Kuka take sosai mai ban tausayi, tana ta surutai. Amar shiru, ganin haka ya sa ta fara sakin wani ihu mai ban tausayi. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai sosai. Wanda ni kaina Rash ban san lokacin da na fara zubar da hawaye ba. Kuka take yi sosai. Amar ko motsi baya yi. Nan ta ƙara jin tsanar su Baba Sani. Su suka jefa su a cikin wannan halin. Wani bawan Allah ne mai tausayi ya dawo ya ce, "Baiwar Allah, daga ina kuke?" Cikin kuka ta ce, "Ka taimaka min ɗan uwana ya tashi, shi kaɗai ya rage min, an kashe iyayenmu." Nan kukanta ya tsananta. Cikin tausayawa ya ce, "Ki tsaya, ki tsaya, zan taimaka miki yanzun nan. Ga gidan mai gari can, bari in je na kira sa." Da gudu ya tafi, ko da ya je ya jima yana buga ƙofar kafin aka buɗe masa. Mai gari ya fito suka gaisa, nan ya same sa ya faɗa masa abin da yake tafiya. Mai gari ya ɗauko garansa, ko da suka zo har lokacin Amar bai farfaɗo ba. Hakan ya sa suka ɗauke sa zuwa asibitin garin, nan aka bashi agajin gaggawa. Bayan sun ɗan masa treatment ne suka shimfiɗe sa a kan 'yar gadon asibitin. Auta ko in banda kuka ba abin da take yi. Bayan an sa masa ruwa, mai gari ya musu sallama akan da safe zai zo duba su. Auta kasa bacci ta yi, ga hadari ya haɗu, nan aka fara walƙiya. Da sauri ta haye ƙaramin gadon, duk tsoro ya ci ƙarfinta, ballantana ga yunwa. Wajen asibitin ne nan ta ƙanƙame Amar sosai, hawayenta na sauka a kan ƙirjinsa. Cikin bacci ya ji an ƙanƙame sa, a hankali ya soma buɗe ido, ya ga duhu, da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa, ya ji Auta ne. Nan kuma ya yi ƙoƙarin miƙewa, kansa ne ya masa wani nauyi, ga sara masa da yake yi. A hankali ya shafa kan, ya ji bandeji ne a ɗaure. Sai a lokacin ya tuna me ya faru, hawaye ne ya soma zuba masa. Shi ma tabbas ya san suna cikin wani yanayi da Allah ne kaɗai zai fidda su. Auta jin alaman yana motsa hannu ya sa da sauri ta shafi fuskansa, nan ta ji hawaye. A hankali ta ɗaga hannunta ta soma share masa hawaye, tana cewa, "Ka yi haƙuri, Allah zai saka maka kaji, kuma Allah yana tare da mu, ya ga halin da muke ciki, ba zai bar mu haka ba." Nan ya ƙara jin jikinsa ya mutu, ga Auta da ta kwanta masa a jiki. Bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba, har a zuciyarsa yana son Auta, ko da aure za ta yi ba iya aurenta zai ba, saboda me yake da shi? Kuma baya so ya bar wani ya aure ta saboda baya so wani ya ci amanar da Dad ya basa na Auta. Amma ta ce bata son sa, dole ya haƙura ya bata wanda ya dace da ita. Gwanda ya shiga kowane irin hali ne da ya sa ta a damuwa. A hankali ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa, wanda sai da ita ma ta ji wani shock ya ziyarci jikinta. Ajiyar zuciya ta yi, a haka suka kwana. Yau kan bacci mai daɗi ta yi a jikin Amar, wanda rabonta da ta yi tun iyayenta suna da rai. Sai da asuba ta miƙe da ta fito ƙofar asibitin, inda ta ga randar ruwa, ta ɗiba ta yi alwala, ta shimfiɗa ɗankwalinta ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta zo da ruwa. Amar da ƙyar ya iya tashi saboda jikinsa ya yi tsami. Tana zuba masa ruwan, ya yi alwala, yana kwance ya yi sallah don kansa ya masa nauyi. Sai da gari ya waye sosai, gurin ƙarfe 9 mai gari ya zo duba sa da ƙyar.
Ya zo duba sa da 'yar kununsa a kwanon sha da ƙosai. Nan suka gaisa, bayan sun gaisa yake tambayar su me ya kawo su garin nan da har za su kwana a kasuwa. Nan Auta ta basa labari, ya tausaya musu sosai. Nan ya musu sallama akan da rana zai zo duba su. Auta haka take kula da Amar, don kuɗin da malam ya basu shi suke sayan abun da suke da buƙata. Kwanan Amar 3 a asibiti aka sallame su, jikinsa ya warke sai tabo. Koda suka fito a asibiti gidan mai gari ya nufa, ya masa godiya, sannan ya ce yana so su ƙara gaba don yana son cikin birni inda zai samu sana'a ya yi da ƙarfinsa. Nan mai gari ya ce, yanzu kana fita sai garin Bauchi kenan? Shi ne babban gari. Nan ya ji yana son garin don ya daɗe yana jin labarin garin Bauchi. Yakubu ga addini, ga mutunta mutane, ga iya karrama baƙi, ga masa, ga waina wanda kaza ma. Nan ya yi godiya, mai gari ya raka su suka shiga motar Bauchi. Allah sarki. Mota suka shiga, a hankali suke tafiya. Haka kurun ya tsinci kansa da farin ciki. Tun a hanya ya ji yana son ganin ya burge shi. Auta ma haka abun yake, tana gefen Amar ta jingina kanta a kafaɗarsa. Haka kurun take jin sanyi a zuciyarta. Nan ta fara tuna irin rayuwar da suka yi a baya lokacin iyayenta suna raye, suna ko'ina za ta je a mota suke tafiya. Ga AC a mota ba hayaniya, amma yau ga ta a motar kasuwa. Allah sarki, yarinyar da ta taso cikin gata da kulawa, ya ɗaya tilo, yau ga ta cikin gararin rayuwa. Allah ya kawo musu sauƙi, amin. Ƙarfe 10:13 suka iso cikin garin Bauchi. Direba ya sauke su a wajen tashar mota na Wunti Market. Nan suka sauka, kowa ya kama gabansa. Ahmad ya riƙo hannun Auta suka bar gurin. Titi suka tsallaka suka zo ta gefen stadium, akwai ɗan guri nan suka zauna. Kallo ɗaya za ka yi ka ga kamannin Auta yadda ya canja, sun yi baƙi ga rama sosai da suka yi. Sun daɗe a gurin sosai. Amar sun rasa inda za su yi. Can ya ce bari in je ya nemo musu abin da za su ci. Ta ce to. Gefen gun masu sai da jarida da gyaran mashin ga mai shayi da shinkafa da wake. Nan ya saya musu roba biyu da fiyo wata. Kwano biyu ya kawo musu. Haka suka ci suka yi godiya ga Allah. Ya mayar ma masu shinkafa da kwanukansu, suka ba su canjin shi ya dawo. Haka suka zauna sai da aka kira sallah. Nan ya sake saya mata ruwa ta yi alwala, shi kuma ya tafi masallaci da yake gefe ya yi sallah. Bayan ya dawo suka zauna hira ya ringa ma Auta, yana ba ta dariya don ya ɗebe mata kewa saboda ya ga damuwa a idonta sosai. Haka suka yini har dare a gun suka ƙara kwana. Da gari ya waye, da garin Allah Ta'ala ya waye, sallah yayi ya ce ta zauna a gun kar ta je ko ina, zai je ya nemo mata, zai je ya nemo abun da za su yi, ko da dako ne ya samu ya dinga yi, ya dinga kula da rayuwarsu da kuma inda za su na kwana. Haka ko aka yi. Ya shiga cikin kasuwar Wunti, haka ya yi yawo sosai amma shiru ba labari. Aiki ba labari aiki. Sai azahar ya dawo, ya je ya sayo musu shinkafa suka ci. Bayan sun ci ta ce, yayana an yi nasara kuwa? Cikin mutuwar jiki ya ce ina, Allah bai sa an dace ba. Idonta ya ciko da ƙwalla tana shirin yin kuka. Ya girgiza mata kai alamar a'a, ya ce ko kin manta Allah yana tare da mu, ba zai bar mu haka ba. Kuma duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana sa abincin da zai ci ba. Haka suka sake kai dare a nan suka sake kwana. Washe gari ma haka ya fita ya yi yawo har ya gaji, gashi 'Yan kuɗinsa sun soma ƙarewa, saura 500. Yau sai bayan la'asar ya dawo, da ke ya ba wa Auta ₦100 don ta sayi abun da za ta ci. Ko da ya dawo ya samu tana bacci a kan 'yar fallen zanin da ta shimfiɗa. Tausayinta ya kama shi. Allah sarki Auta, yau ita ce tamkar wata tsintacciyar mage. Gwamma shi ma namiji ne. Idonsa ne ya ciko da ƙwalla. A zuciyarsa yake addu'a Allah. Shi namiji ne. Idonsa ne ya ciko da ƙwalla. A zuciyarsa yake addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Bai san hawaye yana sauka daga idanunsa ba. Sai ji ya yi Auta na share masa hawaye. Ita ma idonta ya ciko da ƙwalla. Ta ce, "Yaya na." Sai da ya ji jikinsa ya yi sanyi har cikin ransa. Me yasa ka kuka? Haka ban son ganin ka kana hawaye. Don Allah ka daina wannan kukan. In kai kai hawaye, wa zai share min? Oh sorry, idan kai ka yi hawaye, to waye kake tunanin cewa zai rarrashe ni? Don Allah yayana ka yi shiru, don Allah ka yi haƙuri. Kai ne mai sa ni farin ciki. Allah gatana kuma kai ma gatana yayana. Wa ya taɓa ka? Kar ka sa kanka cikin damuwa. Allah zai kawo mana mafita. Yana tare da mu kaji? Kamar ƙaramin yaro ya ɗaga mata kai ya ce, "Ka yi min murmushi." Amar bai san lokacin da ya murmusa ba. Ita ma murmushin ta yi, ta riƙe hannunsa ta ce, "Allah ya ja kwananka yayana, ni ma na saka maka da mafificin alkhairi." Hancinta ya lakaɗe ya ce, "Amin, amma kwananmu ya ja gaba ɗaya." Haka suka zauna cikin farin ciki har dare ya yi suka kwana. Da safe Amar ya sake fita, nan ma ya bar mata kayan karya kumallo ya fita. Nan ya yi ta yawo neman aiki, da ƙyar ya samu wani shago za su ɗebo kaya daga store suna kaiwa cikin shago, amma ba kullum ba, sai ran da za a saka kaya a shago ko sun dawo daga sari. Haka ya dawo da murna yake sanar mata. Nan ta tausaya masa ta ce, "Yayana, za ka iya yin dako kuwa?" Ya ɗaga mata kai ya ce, "Eh ƙanwata, zan iya yi in dai za mu samu abin da za mu ci mu rufa ma kanmu asiri, alhamdulillah." Washe gari haka suka tashi, kuɗinsu ya ƙare sai ₦50. Shinkafa ya sayo ma Auta, ya zauna ya sa ta a gaba ta ci, ta ce a'a, sai dai su ci tare. Fir ya ƙi don ba isansu zai yi ba. Auta ta ƙi ci, ganin haka ya sa ya ɗau cokalin roba ya fara bata labarin abun dariya, yana bata a baki tana ci har ta cinye. Ta kalli kwanon ta ce, "Kai yaya, kai yayana, gashi ka sa na cinye." Kai ya girgiza mata alamar kar ta damu. Haka suka yi ta hiran har dare. Wannan kenan. Futu ce ta fito sanye cikin shiga ta alfarma, ta shiga motarta ta nufi makaranta da ta fara zuwa. Bayan sun yi lakca kenan ta fito tana zaune, kiran Sadi ne ya shigo. Bayan sun gaisa ta tambaye ta kwana biyu, ta ce lafiya. Nan suka taɓa hira, ta ba ta haƙuri game da abun da abbanta ya mata. Nan suka yi ta sallamansu suka kashe waya. Ɗauko hanyar gida ta yi, tun daga nesa ta hango wata sabuwar mota Honda ta haɗu, motar blue colour, daga gidan su Auta ta fito, wanda yanzu su Sadi ne a cikin gidan. Sai da ta zo ƙofar gidansu ta tsaya don ta karɓi laptop ɗinta da ta bayar a duba mata. Bayan ta karɓa ta fito daga Honda ta tsaya daidai ita, nan aka zuge gilas. Wacce ta gani a motar ba ƙaramin mamaki ta yi ba, da a ce ita ce a wannan motar fa. Finki ce 'yar ƙanin baban Auta, wato 'yar Baba Isiyaka. Hi ta ce mata, sai a lokacin ta dawo daga duniyar tunani. Gaisawa suka yi, ya kwana biyu? Ta ce lafiya ƙalau. Ya school? Ta ce normal school, alhamdulillah. Sun ɗan yi hira kafin suka yi sallama. Futu ta tafi tana tsananin mamaki sosai da sosai. Finki ce haka har da mota, lalle sun samu duniya.
Tabbas da wata a ƙasa, dole na bi diddigin. Haka ta ja mota ta shiga gida, nan tunani kala-kala take yi. Can cikin dare wani hadari ya haɗu, ga iska da ya taso sosai, yaf yaf ruwa da iska ya soma zuba, kankace me sai ga ruwa ya ɓarke ba kaɗan ba. Nan Amar suka farka, kafin su nemi matsuguni ruwa ya soma dukansu ba kaɗan ba, duk inda za su fake an kulle. Nan suka dunƙule a gindin wata bishiya, ruwa ya musu dukan tsiya. Auta kan ta ƙanƙame Amar tana ‘yar kuka, ga ruwa sai dukarsu yake yi. Wani tsawa aka sake sosai wanda ya sa Auta ƙara rungume Amar, sai da ya ji tsigar jikinsa ya tashi, ya so ya ture ta don yadda ya soma feeling. Ga wani murɗan da maranta yake yi alamar period, ga ruwa na dukansu, daga ruwan ya ƙare a kansu tas. Ɓarin sanyi Auta take yi, ga maranta da yake mata murɗa, ga shi ba kayan canjawa. Haka suka tsuguna a tsugune har gari ya waye, jikinsu har ya bushe. Auta kan mara sai ciwo yake mata gadan-gadan, ga zazzaɓi da yake ta faman sarɓanta. Nan hawaye ya soma zuba don tabbas period ɗinta ne, gashi kuɗinsu ya ƙare, ga fan ɗaya ne a jikinta, kayan da za ta canja ma babu, gashi kwananta 2 bata yi wanka ba, sai yau da Allah ya kawo wannan ruwan ɗin ya mata dukan tsiya. Ya salam! Allahumma arjini fi masifati wa aqilni khairan minha. Jikinta yayi zafi sai ɓarin da take yi. Amar ko da ya taɓa jikinta nan take ya rikice, ya shiga damuwa, gashi kuɗinsu ya ƙare, ga Auta jikinta yayi zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin Auta yayi zafi sosai, ga ciwon mara. Amar duk ya ruɗe, ya rasa me yake masa daɗi, ga kuɗinsa ya ƙare. Gefen wani shago da ya ga an buɗe ya je ya kwanta, lokacin gari ya yi haske sosai. Ya cire 'yar rigansa na jamfa ya lulluɓa mata. Nan ya ce, "Auta, ki yi haƙuri, bari in fita neman kuɗi ko zan samo mana abun da za mu ɗan sa a bakinmu da kuma sayan maganinki." Kai ta ɗaga masa, hannunsa ta riƙe, cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Yayana, Allah ya baka sa'a." Ya amsa da amin ya fita. Shagon dako ya je, ya sa an kawo kaya, nan ya soma aikin kwasan kaya. Tun 7 ya fara sai ƙarfe 11 ya gama. Nan aka bashi kuɗi ₦200, da ke kayan ba masu yawa ba ne shi ya sa. Hamdala ya yi yana shirin barin layin masu kayan zai wuce, ya ji wasu suna neman mai zubar da shara. Nan ya yi aikin ya gyara musu gurin tas, suka basa ₦50. Ɗayan layin ma sun tashi, nan ya fara musu aiki. Aka soma kiran sallah ya bari da sauri ya ce zai je ya dawo. Yana fita kemis ya je ya sayo maganin mura da zazzaɓi, ya bi ya sayo musu shinkafa. Auta har da tea irin na masu yawo suna haɗawa ya saya mata. Murna ya kama hanya zuwa gurinta. Wannan kenan. Futu bayan ta huta washe gari text ta ma Sadi tana so su haɗu kawai abun da take son sani, akwai abun da take son sani. Nan Sadi ta ce za su haɗu a cikin Cat Folly. Haka ko aka yi, da yamma suka haɗu. Bayan sun gaisa Futu ta ce akwai labari abun da na gani. Sadi ta ce ni ma akwai abun da na gani ya ɗaure mini kai, don Finki ba ƙaramin busasshiya ba ne. Gaskiya akwai abun da nake zargi wanda ba daidai ba. Kina ga yarinyar nan har da mota aka saya mata, ni ma an ce an siya mini mota, ba a shigo da kaya ba ne, amma idan an shigo da kaya za a kawo mini ita. Yadda suke bushasha da dukiyar su Auta abun har yana razana ni. Ni kuma har yanzu Sun ƙi yarda a yi bincike akan waɗanda suka yi kisan nan da kuma inda Auta take. Futu ta ce, "Kar ki damu, sannu a hankali komai zai zama tarihi. Allah ya toni asirin duk wanda suke da hannu a wannan al'amari." Sadi ta ce, "Amin." Nan suka yi sallama. Hira game da karatu suka yi har magariba ta yi, a haka suka rabu. Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata, mu haɗu na gaba, na gode. Sannan kuma ga wanda yake buƙatan ƙarin bayani ko sabon littafi, ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Sai na ji ku, na gode.